Abinda muke yi yanzu idan mun je wa'azin, musulmi in sun je wa'azin, wannan masu zuwa wa'azin fa, in an yi wa'azin, an yi, an yi, an musuluntar da su, an musuluntar da su, sai a ce a je mota, sai a je a buɗe mota, sai a ɗebo buhuna na tsofaffin tsummokara da ake karɓa fi sabilillahi, wasu ma suna ɗoyi, haka za a bi su ana raba musu, ana raba musu. Kaɗan ne daga cikin mu wani zai ce bari ya ɗauko dilar atamfa ko dilar shadda a yayyanka a je a rarraba musu. Kaɗan ne a cikin masu wannan. Masu ƙoƙari a cikin mu suna ɗauko tsofaffin riguna su bayar, shi muke ba su. Sai su zo su ce, "To, muna so ku gina mana masallaci a nan." Sai a ce an yi alƙawari. Wallahi in ƙungiyar ta tafi, sai ta shekara 2 bata dawo ba. Sai kun sake dawa, sai kun ce za ku gina mana masallaci, ba ku gina ba. Wallahi ku tambayi duk wata ƙungiya da kuka sani ta da'awa a nan Kano, ku tambaye su bashin masallatai nawa ne a gadon bayan su. Za a musuluntar da su, daidai da masallacin kamsa salawat ba za a iya gina musu ba. Ko kwanan nan da azumi, wasu ɗalibanmu mun tura sun je da'awa wani ƙauye a jihar Bauchi. Bayan sun musuluntar da su a can Ganjuwa Local Government, wani ƙauye ne suka musuluntar, jauran garin ba musulmi ba ne. Da ya musulunta sai ce, "To, ni taimakon da za ku min, ni a matsayina na shugaba babba, to ku zo ku gina min masallaci a ƙofar gidana, dan ba zan iya zuwa ina tafiya nesa ina sallah ba." Wallahi haka aka taho, babu kuɗin gina masallacin. Har yanzu ɗin nan ina gaya maka ba gina masallacin nan ba. In kuma kana so yanzu ka zo mu je, sai a nuna maka ƙauyen, ka je ka gina musu. Sannan kuma ba ma kai musu malamai, mu ɗauki malamai mu kai musu, ba a yi. To ka musuluntar da su, ka je ka tafi, ko fatiya ba su iya ba, ba su iya ƙulhu wallahu ba, ba su iya addu'a ba, su iya azkar ba. Kai kuma ba ka iya zuwa sai a wata wata sau ɗaya. To baka koya musu ba, kuma baka tura, waye zai koya musu ba? Wallahi juyawa komawa ruwa suke yi. Da yawa akwai wanda ake gaya mana sun juya sun tafi, sun ce, "To, mu ba mu gane addinin ba, ba wanda zai koya mana." Su ci gaba da shan giyan su, su ci gaba da zinace zinacen su da shedancin su suke yi, saboda rauni da muke da shi. Ana da wanda za su je su karanta din, amma waye zai ba da kuɗin? Waye zai ɗauki yaro a wata yana bashi 50,000 ya je ƙauye ya je ko da aikin shekara ɗaya ya yi? To shine matsalar mu. Musulunci bai da gata. Mu dai muna kashe kuɗaɗenmu akan wasu abubuwa daban, amma ba akan da'awa ba, sai kaɗan a cikinmu.